Ta kai su ta ajiye, gobe ta zo ta sake lodi, jibi ta sake lodi. Wa'yansu ta kai su yanzu kafin ta dawo, waɗansu suna kwance an lulluɓe su suna jiran ta zo ita suna ta kai su. Wallahi in ba a tafi da kai gobe ba, jibi za a yi lodin da kai. In ba a yi da kai jibi ba, za a yi lodin da kai. Aje aje akwai ran da fasinjojin da za a ɗiba har da kai. Wani an gama mishi biza bai sani ba yana filin ƙwallo aka ce aka ɗauke shi aka tafi shi. Duk in tafiyan aka zo da kai ba za a ce ma ka tsaya ba, za a ce ka tafi duk inda za ka je. Idan an zo lodin za a ɗauke ka abun, za a biya ɗauke ka abun. Ran da za a ɗauke ka, idan za ka je lectures ne ba za a ce kar ka je ba, za a ce ka je. In an zo tafiyan za a bi ta ajin a ɗauke ka a tafi da kai. Idan ofis ne za a bi ofis ɗin a ɗauke ka a tafi da kai. Idan kasuwa ne ka je ka ci kasuwanka, za a bi kasuwan a ɗauke ka a tafi da kai. Jama'a wannan ita ce gaskiyar rayuwa. Ta kai dukkan sahabban annabi ta kwashe su, dukkan sahabban annabi ta kwashe su, ta je ta sauke su. Dukkan tabi'ai almajiran sahabban annabi duk ta kwashe su, ta je ta ajiye su. Tabi'u tabi'un ta kwashe su, ta je wannan lodin ta ajiye shi. Allah ya samu dace. To wani ana gaya mishi azifatul azifa ata amrul lahi iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Wani yanzu haka yana kwance a ɗakin karuwa. Wallahi Allah ya samu dace. Wa mashra'un fisam, mashiga ce wacce take datsewa, la mau'ina dawam, ba wajen zama ne na dawwama ba. Akil muslim, malai ce dan uwana musulmi, man ra'a halan nas al yau, duk wanda ya ga halin da mutane suke rayuwa a ciki a yau, ma'al waqti, yadda suke mu'amalantan lokacinsu, ya kunu jawabu ta'ajjubihi, amsar da zai samu in ya kalli rayuwar mutane, amsa irin ta mamaki da zai sha game da rayuwar mutane, annana kulikna lina'kula wa nashraba, kawai zaka kamar an halicce mu ne don mu ci mu sha, wa natamatta'a, mu ji daɗin rayuwa, wa nal'aba, mu yi wasa, wa nalhu, mu yi shagala, wa nabni duwar, mu gina gidaje, wal kusur da benaye. Kai zaka ɗauka dan wannan Allah ya halicce mu. Malai ce idan ka kalli rayuwar mu yau, wallahi sai ka ɗauka kamar Allah ya ce ban halicce ku ba sai don ku yi rayuwa. Makwabcinka ne za ka yi wata baka gan shi akan idonka ba. Idan ya tafi kasuwa ba zai dawo ba sai tara da safe kafin ka fito ya fita. A kwanan shekara bai da lokacin da zai je ya sa littafi kamar ahalari a koya mishi addini. Bai da lokacin da zai je ya zauna inda za a yi wa'azi zuciyarsa ta raurawa ya koma zuwa ga Allah. A waccan hanyar a can za a je a ɗauke shi. A waccan hanyar a can za a je a ɗauke shi. Malam ya ce wa hadha huwa waqi'ul kasir, wannan shine waqi'in da yawa daga cikin mutane. Wa hina idhin yashtarikuna fi hadhihi al-adaf ad-dunyawiyya ma al-baha'im wal kuffar. A wannan yanayi da mutane suka samu kansu, matuƙar suka yadda da haka, to da su yi musharaka akan waɗannan manufofinsu na duniya ma al-baha'im wal kuffar, da dabbobi da kafirai, alladhina himamuhum fil hayati al-akl wa shurbi, wadda su dama iya manufarsu da dabbobi da kafirai shine ci da sha, wa tamattu bi maladhi duniya, da kuma jin daɗi da jin daɗin duniya, ɗana rayuwar duniya, halalan kanat am haraman, halal ne ko haram. Allahu akbar. Allah gwani misali ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Ka san duk inda ka samu arni sai ka samu yana cin haramun, ko ka samu maciyin kare ne, ko maciyin alade ne. Duk inda ka samu arni yana da ɗabi'ar bayi da tsarki a cikin jikinsa. To Allah sai ce kamar dabbobi ne. Saniya ita ina ruwanta da masaransu da ba masaransu ba, ko ba haka ba ne? Tinkiya ina ruwanta da dawansu da ba dawansu ba. Allah ce to arne haka yake rayuwa, dan duniya haka yake rayuwa. Yadda ka san dabbobi, daga lokacin da mutum manufarsa ta zan duniyarsa, Wallahi yana rayuwa ne irin rayuwar tumaki. Yanzu ai shanu akan tafi kiwon su, ina ruwan su da nan gonan mai su ne ko ba gonan su ba ne, ci kawai da su yi. To haka wadda rayuwar duniya ta kama mishi zuciya, ba ruwansa da gonan su da ba gonan su ba, sai an tare shi, ba ruwansa da nashi da ba nashi ba, ba ruwansa da gidan makwabta ne nan kare ci musu dawa. A'a, Allah ce kamar dabbobi haka suke rayuwa. Yau haka mutanen mu suke rayuwa. Ya damu wannan abin haramun ne ko ba haramun ba ne, ba damuwarsa ba ne. Allah ya samu dace. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah suna jin daɗi suna morewa, wa ya'kuluna suna ci suna sha, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobin gida suke ci, wan naru maswal lahum, Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Muhammad, wa umrul insan, shekarun ɗan adam, rayuwar ɗan adam, huwa mausimu zar'i fi hadhihi dunya, shine lokacin da aka keɓance mishi na shukarsa a nan rayuwar duniya, wal hasadu fil akhirah, amma girbi sai an je lahira. Umrul insan, rayuwar ɗan adam da aka baka, malam ya ce shine lokacin da aka baka dama shukan kanka, abin da ka shuka in ka je lahira sai ka girba. Fala yusin bil muslim, malam ya ce bai dace ba ga kowane musulmi an yudhi'a awqatahu, ya tozartar da lokutansa, wa yunfiqu ra'sa malihi, ya kashe uwar jarinsa, uwar kuɗinsa, jarinsa, fi ma la fa'ida fihi, akan abin da bai da amfani. Kana da jarin 50,000, kawai sai ka ɗauka ka je ka dinga tona rami kana bisnewa, ko ka dinga rabawa ma waɗanda ba su dace ba, ko ka rabar da shi baki ɗaya ka koma gida ka zauna, ko ka je ka sayi sigari da shi. To daidai ne da yadda mutane suke rabar da lokacinsu. Allahumma waffiqna ila iktinamil awqat. Malam ya ce ya Allah ka mana muwafaka wajen ganimantar lokutan mu, wal musara'a ila alkhairat, da kuma gaugawa zuwa ga aikin alkhairi. Wa iyyaka iyyaka wat tazwif, malam ya ce ina jan kunnenka, ina jan kunnenka. Malam ya ce da zan gyara, zan gyara. Iyaka iyaka, malam ya ce gargadinka, ina ja maka kunne kar a cin maka. Malam ya ce wat taswif shine saufa saufa, za mu gyara, za mu gyara, za mu yi ƙoƙarin mu fara zuwa ɗaukan karatu. Malam ya ce a ka je ka fara ɗaukan karatu. Kar ka ce, malam ya ce ka kiyayi zan gyara, zan gyara, ka kiyayi zan gyara, zan gyara. Idan ta taso ba za a maka flashin a wayanka ba. Iyaka iyaka wa tafi, Allah ya ce ka kiyayi zan gyara, zan gyara. Ka tashi ka gyara, ka tashi ka gyara, ka kiyayi zan gyara, ka kiyayi zan gyara. Fal mautu amamaka, malai ce mutuwa tana gaba gare ka. Wal mardu yatrukuka, rashin lafiya ko shi zai iya zuwa maka, rashin lafiya zai iya zuwa ma kwatsam. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Waɗansu watanni da suka wuce ba mun yi karatu a nan mun tashi, ina isa gida sai aka gaya mu daidai kan wajen traffic ɗin nan mota ta buge waɗansu 'yan uwa a nan wajen. Sati da ya wuce ko sati biyu mun gama karatu, Adnan shi ma yana tafiya game da accident ɗinsa a hanya. To jama'a ba irin rayuwar ba. Yanzu lokacin da muka tashi ina daga cikin mota ina zaune ina kallon lokacin da ya ɗauki iyalinsa a bayan mashin, kawai sai aka buga mun waya cewa gashi da shi da iyalin da jaririyarsu duka sun faɗi. Lokacin da muka tashi a karatun ya san haka zai faru? Idan na ajali ne za a gaya mishi ne? Ba za a gaya mishi ba. In na ajali ne ba za a gaya mishi ba. Wal ashgal yutabi'uka, shagulgulla damuwoyi suna ta binka a baya. Wa hawadisu zaman satufaji'uka, fitintunun zamani za su iya zuwa ma kwatsam. Jama'a kuna ji? Malai ce ka kiyayi sannu sannu, tun da kafanka ka tashi ka kama aiki, tun da lafiyarka ka tashi ka kama aiki. Malam ya ce musifu irin na zamani za su iya afko maka a kowane lokaci. Fabadir ilaktina min hadhihi al-ayyam al-ashr min dhil-hijja. Malam ya ce to ka tashi domin ganimanta ribatan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wa asin istiqbaliha qabla an tafutuka.
Ka yi ƙoƙari ka ribaci fuskantar su, ka kyautata wa ahsin istiqbalaha, ka kyautata fuskantar su, ma'ana ka shirya, ka kintsa matuba da zaka yi, ayyukan alkhairi da zaka yi, azumi da zaka yi, sadakoki da zaka yi, qabla an tafutaka, kafin ta subce maka. Fatan da ka yi nadama, wala ta sa'ata mundimin, a lokacin da babu daman kuma gyaran nadama. Albu'du an dhunubi wal ma'asi, ɗaya daga cikin abinda malam yace ka shirya ka kintsa domin fuskantar waɗannan kwanaki 10, abu na farko albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantar zunubai da saba ma Allah. Ɗaya daga cikin ka shirya sabon sulhu tsakaninka da Allah, ka shirya ma kan alkhairi wajen fuskantar abin da zaka fuskanta. Daga cikin malam yace albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantar zunubai da kuma sabon Allah. Fa kama anna ta'at asbabun lil qurbi min Allah, kamar yadda da'a ma Allah sabubba ne na kusanci zuwa ga Allah, fal ma'asi asbabun lil bu'di anillahi, sabon Allah kuma sabubba ne na nisantan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ta hanyar sabon Allah mutum yakan nisanci rahama.